Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce, kashi na huɗu. Rahina ta saka kuka ta ce, "Dan Allah dan Annabi ki kai ni garin in nemi dangina. Dada bata taɓa gaya min komai a kansu ba, banda cewa da ta iyayena sun mutu, gashi ita ma daga baya ta rasu. Ni kaɗai ce ba ni da kowa a du." Yafin da ta kama ta ta riƙe ta ce, "Daina kuka 'yan nan, insha Allahu da kaina zan kai ki har garin Gire. Kuma zan sa Abba Jakada, sunan da take kiran ambasada, ya yi bincike mai yawa idan mun je gida. Duk shekara muna zuwa ganin gida. Yanzu ba mu jima da dawowa ba, amma da zarar za mu je har da ke za mu tafi, ki kwantar da hankalinki. Kin san 'yan boko nan ba abin da ba sa iya bincikowa. Balle ma ni da kaina zan je har Gire." Da haka ta samu ta lallashi Rahina, suka yi sallama ta koma ɗaki cike da zulumi. A daren ba ta yi wani isasshen bacci ba saboda yadda taraddadi ya cika mata rai. Ashe tana da rabon ganin wanda zai ce ya san wani nata bayan Dada? Farin ciki da ɗoki ya cika zuciyarta. Ta dokwanti ƙwarai shekara ta zagayo ta bi iyalan gidan nan zuwa ƙasar Najeriya. Washe gari da safe ta yi shirin makaranta, ta haɗa a dining ɗin kicin ɗin ta zauna tana sha. Kawai sai ta ji zuciyarta na tashi, kuma ba abin da take son ci sai ramar Yafindo. Da sauri ta suri jakarta ta nufi ɗakin Yafindo. Ta same ta ta idar da sallamar walha kenan, ta shiga ɗakin kamar an jefo ta. "Yafindo, dan Allah dan Annabi ki san min rama da kuli. Idan ban ci ba yanzu mutuwa zan yi." Yafindo ta katse lazumin ta jin abin da Rahina ke cewa. Kafin kuma ta bata amsa ta waɗa daga shirgin Yafindo tana neman ramar. Yafindo ta ce, "Rama da safiyan nan 'yan nan, ki tafi makaranta, kafin ki dawo zan kwaɗa miki. Sai ki ci in kika dawo. Yanzu ki nemi ruwan ɗumi ki zuba a cikin ki ya warware miki 'yan hanji. Na haɗa na kasa sha. Bombita tashin zuciya yake sani, don Allah ki taimake ni." Da sauri Yafin da ta ɗauko ramar, ta ce, "Je ki jona ruwan ɗumi a butaccen." Cikin minti 5 ta yi mata kwaɗon ta bata, dan ta hau ci ba ƙaƙƙautawa, hannu baka hannu ƙwarya. Yafin da tana ta mamaki a ranta, anya lafiyarta? Da ta dawo daga makaranta ma can gefen magariba, kai tsaye ɗakin Yafin da ta zarto. "Na kwaso yunwa Yafindo, zan ƙara samun kwaɗon ramar ki?" Kawai sai ta ga Yafin da ta zaro kwano a rufe ta miƙa mata. Already ta kwaɗanta tun kafin ta dawo. "Allah ya ƙara nisan kwana Yafindo, na gode." Ta soma ci a uzurce, yayin da Yafin da ta tsira mata ido. Ta koma ɗakinta ta sunce za ta yi wanka, amma sai ta bige da kallon kanta a madubin jikin bango daga sama zuwa ƙasa. A take ta hango wasu baƙin sauyuka a halittar jikinta. Abin da ya fi ɗaukar mata hankali shine ƙaruwar girman ƙirjinta sosai. Sannan ta yi wani irin fari ɗau, kamar babu wadatar jini a jikinta. Bata damu ba ta ci gaba da wankanta tana faɗin, mutum na ƙara girma ai dole ƙirjinsa ma ya girma. Tana fitowa daga wanka ɗaure da tawul da wani akanta tana tsane gashinta. A halan ya shigo da gudu. "Anti Rahina, Nena ta ce wai yau baki ci abinci ba, ko lafiya?" Ta ce, "Ahlan ka gaya wa Nena wallahi kwanan nan bana iya cin komai sai rama." Ba jima sai ga Nena da kanta, ta yi sallama ta shigo. Ta ce, "Rahina, me kika ce a gaya min? Ban gane Hausar Ahalan ba. Jamusanci ya masa yawa." Nan ta maimaita wa Nena Balke abin da ta ce da Ahalan. Cikin mamaki Nena ta ce, "Ki a ina kika ga ramar?" "Wajen Yafindo, tana da ita mai yawa." Nena ta tsira mata ido. A take ta hango sauyukan da take son gani. Ta ce, "Rahina, kina yin period kuwa?" Kanta tsaye ta amsa, "Ai ni rabona da shi har na manta. Sai dai yawan abubuwan da suke kaina ba za su bani na gane hakan ba, ba dan kin faɗa ba." Nena ta yi mata kallon tausayi. A ranta ta ce baya ta haihu. Sannan a fili ta ce, "Yanzu idan rama ta ƙare yaya zaki yi kenan?" "Ni ma ban sani ba ne. Na dai san ina so ban samu ba a lokacin da nake so mutuwa zan yi. Yanzu kam na ƙoshi, sai goben Allah ya kai mu." Nena ta juya tana faɗin, "Da weekend zaki raka na asibiti. Mutum baya period ai gara a duba shi ya san dalili." Cikin damuwa ta ce, "Nene, akwai wata matsala da hakan ne?" Nena ta dafa kafaɗarta ta ce, "Kar ki damu," sannan ta fita. Nena ta ce kar ta damu, amma me yasa take jin damuwar? Ko wata cuta ce rashin yin period ɗin? Nena na fita ɗakin Yafin da ta nufa, ta samu kujera ta zauna ta ce, "Yafindo, ko ki lura da abin da na lura da shi game da yarinyar nan?" Yafin da ta ce, "Ƙwarai kuwa, kallon ta kawai nake. In kuma kula ko za ki kula da kiwon da Allah ya baki a matsayinki na uwa. Shi daman aure in Allah bai nufi karewarsa ba waye isa ya karar da shi? Da za ta ji shawara ta gara ta koma gidan mijinta ta haihu a gidanta. Ta ci gaba da haƙuri irin yadda kowace mace take yi a gidan aurenta. Ba namijin da yake cikakki a komai, dukkaninsu suna da gibi. Na wani ne yafi na wani. Amma a yadda na lura ta fi jin daɗin rayuwarta da mu a haka. Ba ta ko so a ɗago mata da zancensa." "Ƙwarai Yafin da, wannan haka yake. Bari in je in samu Daddy mu yi magana a kanta." Yana sauraron rediyon Jamus a yi ƙaramar rediyonsa lokacin da Nena ta yi sallama ta shiga. Ya amsa mata, sannan ta sami gefensa ta zauna. "Ranka ya daɗe, magana ce ta kawo ni akan yarinyar nan Rahina." Ya rage sautin rediyonsa ya bata hankalinsa. "Ina zargin ciki gare ta." Rediyon hannun ambasada ce ta subuce ƙasa. Ta ce, "Wallahi alamu sun gama nunawa, amma duk da haka ban tabbatar ba. Ku je asibiti a tabbatar please."
Nena ta ce, "Insha Allahu. Amma in ya tabbata cikin niyya za mu da ita ga karatunta mai tsayi." Ambasada ya nisa. A natse ya ce, "Yadda za mu da Safina idan irin haka ta same ta."
Bakin alƙalami ya bushe. Rahina bata san me ta rako ne na yi a asibiti ba, amma tun da suka zauna a gaban likita ya kuma ce ta bashi fitsarinta, komai ya fara kwance mata. As a medical student ta san awon fitsari na nufin abubuwa da yawa, awon cuta ko awon ciki, da haka kafin sakamako ya tarar da su, ta yi ligib cikin tashin hankali da taraddadi. Tana da shiga cikin wata 2, likita ta faɗa wa Nena ita kaɗai. Bayan ta ce Rahina ta je reception ta jira ta. Sannan ta bata shaidar hakan a rubuce. Nena ta yi mata godiya, sannan ta fito suka tafi. A hanya take gaya mata an ga shawara a cikin fitsarinta. Rahina ta yi wata ajiyar zuciya tana jin sanyi a ranta. Har suka zo gidan zancen rama take wa Nene. Wai yanzu idan rama yafin da ta ƙare ina za ta sa kanta? Nene ta ce sai ki ci salad, ai shi ma ganye ne. Amma ai ba shi da ɗanɗanon tsamin nan kamar na rama. Nene ta yi murmushi ta ce sai a sa masa vinegar. Na san dabarar da zan yi ya koma ɗanɗanon rama. Suna sauka a mota ko ta tafi ɗakin Nena cin rama. Daga ranar Nena Balki ta soma jin Rahina a jiki, ta mai da ita kamar ‘yarta Safina, saboda tausaya mata da take yi. Ga ciki mai laulayin cin abinci da tsirfa iri-iri, ga karatun likitanci a gabanta, ga auren babu shi. Babu mijin da zai dinga supporting ɗinta koda da daɗaɗɗen kalamai ne. Kwana 7 kenan bata iya cin komai ba banda ramar Yafindo. Har yau gashi rama ta ƙare, babu kuma inda za a same ta a Jamus. Da haka yau tun safe take cikin kunci, haushin kowa take ji. Da Alan ya shigo yana mata surutu sai ta shige toilet ta rufe kanta, dan ba za ta iya korarsa ba shi da gidan ubansa. Nena ta shigo ɗakin ta ɗauke da plate a rufe. Rahina, yau ba za ki makaranta ba ne? Yara da sun fita mota sun barki? Ga wannan ko a mota sai ki ci, kada ki tsaya ci ki makara. Kin dai san kina da nisa. Nena, yau ba zan iya zuwa makaranta ba. Ta faɗa hawaye yana cikowa idanta. Saboda me? Ba na jin daɗi saboda tun jiya ban ci rama ba. Yafin da ta ce ta ƙare. Gwada wannan. Ta faɗa tana miƙa mata plates ɗin hannunta. Ba ta yi musu ba ta karɓa ta buɗe. Salad ne Nena ta haɗa mata da kanta. Ya ji ƙuli-ƙuli da vinegar da tumatir, kukumba da albasa. Wani mugun yahu ya gudana a bakinta. Ta karɓa ta soma ci tun daga tsaye kafin ta zauna. Amma ko loma huɗu bata yi ba ta dinga kwararo amai kamar za ta amayar da hanjinta. Tun daga ranar komai ta ci sai ya dawo. Ta galabaita matuƙa. Ƙarfin jikinta ya yi ƙasa sosai. Ambasada ya ce da Nena ta kai ta asibiti, ko akwai taimakon da za su iya mata abinci ya dinga zama a cikinta. Suna zuwa asibitin likita ta riƙe ta, don ta ce kaso 60 na ruwan jikinta ya ƙone. Aka sa mata drip nan take. A ranar ne ambasada ya yanke shawarar ya kira Habib a waya. In ka samu lokaci ka zo asibiti da daddare, ina son ganin ka, ya gaya masa sunan asibitin. Insha Allah zan yi yadda ka ce ranka ya daɗe, ya faɗa cike da girmamawa. Karfe 8 na dare ta yi masa a asibitin. Yana sanye da manyan kaya shadda ruwan toka, ya kafa hula a gaban goshin ruwan toka mai turuwa. Ya yi kyau kamar ko da yaushe. Amma kallo ɗaya ambasada ya masa ya gane muguwar ramar da ya yi cikin 'yan watanni 2 da sati 1 da ya yi bai gan shi ba. A wajen fakin ɗin motoci suka haɗu, direba ya sauke ambasada, shi kuma taxi ta sauke shi. Ambasada ya ba shi hannu suka yi musabaha, sannan tare suka taka zuwa ɗakin da aka kwantar da Rahina. Daga ita sai Nena a ɗakin. Wani ƙanshin turare mai tasirin da ba za ta taɓa mantawa ba. Da sauri ta juya kai zuwa bakin ƙofar shigowa. Idanunsa suka haɗu, wanda hakan ya haifar da wani irin shock ga Rahina da ke kwance. Dan ta gan shi ne ba zato ba tsammani. Yayin da Habibu ya tsira mata ido. Gaba ɗaya ta zabke ta lalace. Maimakon ya zo ya ganta very healthy and jovial tunda ta samu rayuwar da take so. Ta karɓi ‘yancinta da take ikirarin ya danne mata. Banda girman idanun ambasada da yake gani, babu abin da zai sa shi amsar wannan kiran, dan bai ga dalilinsa ba, tunda komai ya ƙare a tsakaninsu. To zauna mana, kun tsaya kuna kallon kallo kamar wasu zakaru. Ambasada ya furta muryarsa babu wasa. Ya nemi can nesa da gadon da take kwance ya zauna. Wani irin abu na hankoro a zuciyarsa zuwa kirjinsa da ganin Rahina. Zuciyarsa ta shiga wani irin bugawa fat-fat. Bai san idanunsa da zuciyarsa sun yi kewarta ba, sai yanzu da suka ganta kwance magashiyan a gabansa. Hatta zuciyarsa neman fitowa take daga tsakiyar kirjinsa. Shi kaɗai ya san halin ragaitar da ya samu kansa cikin waɗannan watanni biyun masu kama da jiran tashin alkiyama a gare shi. Rahina ta ɗauke kai daga kallonsa, ta mayar wani gefen daban. Tunda suka haɗa ido sau ɗaya bata ji kewarsa ba. Bai bar mata wani abin tunawa a zaman da ta yi da shi ba na kwanaki 7, banda kyakkyawar fuskarsa ta Rumawa da ta zauna a zuciyarta ta ki fita. Na kira ka ne Habib dan sanar da kai Rahina na da ciki watanni 2. Daga Habib har Rahina a take zuciyoyinsu suka yi wani irin dokawa. Idanuwar Rahina kamar za su faɗo ƙasa. Dan jin magana ta kamar sauka a rada a kunnuwanta. Za ta rantse ko mutuwar Dada da aka gaya mata bata firgita ta ta ruɗa ta kamar abin da ambasada yake faɗa ba. Yayin da shi kuma Habib ya wani irin limshe idonsa.
Zai iya cewa wannan wani albishir ne ko bishara da ba a taɓa masa irinsa ba. Jiya ya ba shi da abin girmamawa a duniya bayan hajiyarsa sai Ambasada Shehu Bichi da ya masa wannan bishara. Ya ji wani irin maganaɗisu na fusgar zuciyarsa akan Rahina da abin da yake cikinta. Wani abu yake ji mai daɗi a zuciyarsa da bai taɓa jin irinsa ba. A hankali ya buɗe idonsa akan Rahina, wadda ta tamke nata idanun ta mau, hawaye na zarya a gefensu. Hakan na nufin bata farin ciki. Hakan na nufin bakin ciki take da kaddara da ta afka mata rana ɗaya. Ta tabbata ta rasa farin cikinta daga yau, bata ga amfanin sauran rayuwarta ba. Ashe dai ta yi gudun gara ne ta tadda zago. Habib na huce. Bai shigo rayuwarta don ya fita ba a lokacin da take so, ko shi yake so ba. Bai shigo rayuwarta don ya fita a lokacin da take so ko shi yake so ba. Kaddara bata kare tsakaninsu ba. Mai haɗa dangantakar har abada ya riga ya haɗo, wato gamayyar jiki. Wadda a yau ta maida ita matar Habib a karo na biyu, har sai ta haife masa ɗansa ko ‘yarsa, wanda take jin ba abin da ta tsana a duniya sama da kawo shi duniya. A fili ta ce, bai sa'ar mahaifi ba, saboda shi mutum ne mai son kansa da yawa. Murya Ambasada Shehu ta katse mugun shirin da ya ratsa kamar ɗaukewar ruwan sama.
Ashe lokaci bai yi ba da za ku yi sulhu? Tunda kun ga yadda kaddara ta yi da ku. Kowane ɗaya yana da burin ya tashi tsakanin iyayensa biyu. Broken home shine babban matsala ga tarbiyya da rayuwar kowane yaro. Rayuwa duka 'yar afuwa ce. In kuka afuwanta wa juna, kuka kuma zauna kuka gano matsalolinku, I'm sure za ku ji daɗin zama da juna, tunda har ga rabuwa tsakani. Habib ya sa hanki ɗinsa ya goge fuskarsa da kuma hawaye da suka cika masa ido, wanda yake da tabbacin na farin ciki ne. Ya dubi Rahina da ta kawo da kai tana ji kamar daɗi na ɗiga mata wata narkakkiyar dalma ne a ƙirji. Ya ce, ranka ya daɗe, ni ba ni da matsala da hakan in har ta amince. Abin da ba zan yi ba har abada shine sake zaman aure da ita ba tare da amincewa ta 100% ba. Rahina ta jiyo a hankali zuwa side ɗin da yake. Ta dube shi da rinannen jiƙaƙƙun idanuwanta. A hankali ta ce, to in dai ko amincewa ta kake buƙata, har abada ba za mu koma ba. Once bitten twice shy. Ba ciki ba. Ko ‘ya'ya 10 ne suka bayyana tsakani, zan baka abinka. Yadda bana son ka haka bana maraba da duk abin da ya fito daga jikinka. Rahinatu! Ambasada ya kira ta da tsawa. Banda cin fuska ga wanda ya girme miki mana, balle mijin aurenki, wanda har yanzu kike cikin zimma aurensa. Har sai idan kin haihu bai ce ya mayar da ke ba. Tunda baki amincewa koman ba shikenan. Amma ki janye munanan kalaman da kika yi masa yanzun nan. Tana kuka sosai, kukan kaddara da ta same ta, kukan kaddara ta sanadiyar zuwan ta Jamus. Ta ce, ka yi haƙuri daɗi, na mai da kalamaina, amma har abada ba zan koma masa ba. Shi kenan, zance ya ƙare. Shi ma cewa sai kin amince 100%. Kin ga kenan ya sa togaciya ga maganarsa. Don haka ki kwantar da hankalinki, kina hannun dadinki har Allah ya sauke ki lafiya. Ya juya ga Habib, wanda tuni ya miƙe tsaye yana zuba hannayensa cikin aljihun kaftan ɗinsa. Yana nufin barin ɗakin. Dan idan ya ci gaba da zama zuciyar shi fashewa za ta yi ko ta yi bindiga. Ya yi wa uwarsa da ‘yar uwarsa asara. Ya gama sallamawa Rahina ba ta son sa, kuma har abada ba za ta so shi ba. Dan da rabon bazata da Allah ya kaddara a tsakaninsu bai sa ta so shi ɗin ba. Ya sha jin an ce mace na fara son mijinta ne daga lokacin da rabo ya gifta a tsakaninsu, wanda ke nufin ita Rahina ta daban ce daga cikin sauran mata. Daga wannan watan zaka dinga raba albashinka biyu kana bata rabi don ciyarwa har sai ta sauka. Ba dan ba zan iya ɗaukan nauyinsu ba, sai dan in baka damar ka ta uba da addini ya baka, ka kuma koyi ɗaukar responsibility na iyali tun daga yanzu. Kansa a ƙasa, idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur, ya ce babu damuwa insha Allahu, a tura min account number ɗinta. Kana iya tafiya Habibu, Allah ya muku albarka. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi tsakaninku. Hawayen da yake ta ƙoƙarin riƙewa ne suka ƙwace masa wannan karan. Ya juya kaɗan ya dubi Rahina, wadda ke kallon bayansa a lokacin, suka haɗa ido. Jita zuciyarta na son karyewa saboda rauni irin na ‘ya mace. Amma ta amince wannan shine decision mai kyau ga rayuwarta. Sai ta mai da idanunta ta limshe a hankali tana sauke ajiyar zuciya. Shi kuma ya sa kai ya fita daga ɗakin babu ko waiwaye. Kamar yadda ya ji a ransa har abada ba zai ƙara waiwaye Rahina Umar ba a rayuwarsa, ko da bayan cikar burinta na zama cikakkiyar likitan kunne. Sabuwar rayuwa. Sai da ta kwashe kwanaki 7 kafin ta samu ƙarfin jikinta. Kuzarin jikinta ya dawo duk da ba duka ba, har tana jin za ta iya zuwa makaranta a gobe Monday. Tana canza kayanta zuwa na bacci za ta kwanta ne na ta yi sallama a ɗakin. Rahina, kin yi bacci ne? Yanzu dai nake shiri ne. To zo mu yi magana irin ta uwa da ‘ya mana. Ta yi murmushi, dan Nena ta canza mata ga baki ɗaya tunda ta samu cikin nan. Sosai take janta a jiki yanzu, tana tausaya mata. Dan gani take yi ta yi kankanta da haihuwa, ƙashin jikinta kamar bai gama ƙwari ba, saboda ba ta da manyan ɓarage. Jikinta ɗan lange-lange ne irin na 'yan matan Fulani. Ta zauna daidai kafar Nena Balki, ita kuma tana zaune daga saman gadonta, ta fara magana cikin lallashi. Rahina, me yasa ba za ki koma gidan mijinki ba? Yaron nan ya bani tausayi sosai. Da gani yana buƙatar ki cikin rayuwarsa. Za ki iya gaya min gaskiyar komai idan na tambaye ki?
Ina so in san meye matsalar ku. A matsayina na uwa zan iya ba da shawara ko da ba za a ɗauka ba. Rahina ta sunkuyar da kai tana tuno irin rashin tausayi da rashin soyayya da Habib ya gwada mata. Fin ƙarfi da rashin la'akari da halin da take ciki. Ya ɗauke ta a sex toy, ba ruwansa da feelings ɗinta. Kullum tana ji a littattafai cewa aure abu ne na soyayya. Miji tarairayar matarsa yake yi a daren farko, yana binta a hankali ta yadda ba za ta cuta a shimfiɗarsa ba. Amma ga Habib na huce a wannan fannin, sai dai a kira shi da novice. Da haka bata ga amfanin zama da shi ba, gara ta yi rayuwarta single. Amma ta ya za ta iya gaya wa Nena haka bata ga rashin kunyarta ba? Ita a ina ta san yadda ake rayuwar aure tunda bata taɓa yi ba? Kawai tana alakanta shi ne da abin da take karantawa. Da haka ta ga gara ta riƙe sirrin aurenta a zuciyarta. Wani sirrin ba abin faɗa ba ne. Shi ciki ba an yi shi don cin tuwo ne kaɗai ba. Ta soma tunanin abin da ya kamata ta gaya wa Nena Balki. Dan ita duk wata shawara in dai akan komawa ta gidan Habib ne, to ba ta buƙatar ta. Ba na son sane ne, ta faɗa tana hawaye, saboda bai aure ni cikin mutunci da daraja ba. Ya same ni a arha da yawa. Ci gaba da zama da shi zai iya janyo min psychological depression. Allah ya sauke to. Cewa Nena Bilki cikin saduda da al'amarin Rahina. Dama an ce Fulani akwai taurin kai. Amma dai daga nan zuwa ki haihu, ki nutsi ki fahimci zuciyarki. Me yiwuwa wani ɓacin rai ya sa miki wanda ya lulluɓe soyayyar. Amma wannan yaron abin so ne, ga kyau, ga ilimi, ga kyan hali. Gashi da gani ɗan babban gida ne masu dattako. Ba zan takura sai na ji ba, dan tsakanin mace da mijinta sai Allah da ya halicce su. Amma shi aure ba wai soyayya ce kaɗai a cikinsa ba 'yata. Akwai abubuwan da suke sa mu zaman aure mu mata. Ba na so ki zama ɗaya daga cikin matan da 'yancinsu ne a gaba akan komai. Irin wannan haramun ne a musulunci. Ni kin ga so nake Safina ta samu miji amma Allah bai bata ba. Shi kuma Habibu har cikin ƙwayar idanuwansa na hango sau tsantsa mai yawa. Wanda nake da yakinin da zaki haƙura ku koma ku zauna, zai ishe ku ku raba ku duka. Zai yalwaci zuciyar kowannen ku. Yanzu dai mu bar magana komai mu yi ta karatunki. Kin ga dai position ɗin jikinki na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. So ba za ki jure wannan zirga-zirgar tsakanin Frankfurt da Cologne ba. Don haka na kawo shawara. Me zai hana ki nemi izinin accessing ɗin lectures ɗinki online? Ki karatunki ta yanar gizo. In ya so lokacin jarabawa sai ki je ki rubuta. Dr. Widat ta ce kina buƙatar hutu sosai. In ya so idan kika haihu sai ki ci gaba da zuwa yadda kike yi. Rahina ba ta so ya zama cewa kowace shawara ne ta kawo bata ɗauka ba. Amma ta so ta gaya mata gara ta ci gaba da zirga-zirga ta yadda idan cikin ya jijjigu zai bare. Cikin da bata maraba da shi ko kaɗan a rayuwarta? To shi kenan ne, insha Allah zan rubuta application na neman izinin hakan. Sai a karɓo takardar asibiti na kai musu. Nena ta ce hakan dai zai fi. Sai maganar abinci. Duk abin da kika ji kina so, shi zuciyarki ta kwanta da shi. Kada ki ƙoran baki ki gaya min, ni kuma insha Allah zan dafa miki muddin ina gida. In ma bana nan ga Yafindo. Kada ki dinga zama ke kaɗai in ba karatu kike ba. Na gode, na gode ne. Allah ya muku sakayya da alkhairi. Yadda kuka duba maraici na Allah ya dubi haularku a bayan ku. Sati 3 kenan tana karatunta conveniently online. Nutsuwa ta soma shigar ta yadda ya kamata, tunda ba ta ganin Habib Mustapha, ba ta da ɓacin rai kuma ba ta da damuwa. Ciki dai har mantawa take yana makale a jikinta, in banda mugun kwaɗayin da yake sa ta kamar ta cinye ne da Yafindo saboda da famin kaza da famin kaza. To haka rayuwa take. Komai lalacewar zamani baka rasa mutane na ƙwarai masu zuciyar taimako saboda Allah. Iyalin Ambasada Shehu Bichi ba abin da za ta ce da su sai addu'a da fatan alkhairi. Hutun farko na soma mutanen gidan duka za su je Paris, amma ambasada ya ce banda ita da Yafindo, su zauna su kaɗin auduga a gida. Ta sha jarabawa tana buƙatar zaman waje ɗaya ta nutsu, ta mai da kwanyarta. Dan su kam sun tafi sai sun kwashe sati 4 suna yawo a ƙasashen duniya. Sun tashi ranar Lahadi, gidan ya rage daga ita sai Yafindo, da haka ta liƙe wa tsohuwar. Ba hirar da take so su yi sai ta garin gida da mutanen cikinsa. Duk yanda Yafindo ta so ta nuna mata gara ta koma gidanta, sai ta ga gara ta ƙyale ta, dan ta lura tana cikin farin ciki a gabansu. Kamar ɓacin ranta shine a ce ta koma gidan Habib na huce. Ita kuma haka kawai yaron ya shiga ranta. Yana da wata irin karisma da ba du maza Allah ya mallakawa ba. Zuwan sabi gaida daɗi suna haɗuwa da Yafindo a falon saukar bakin daɗi. Da ya ta zolaya sawai biko yake zuwa inda ba a son sa. Ta ce ga sabuwa dalle zo su kulla abin su yaƙi, shi kuma baya shiru ramawa yake yi. Ya ce yana da kamata me zai yi da wata Rahina. Shi Yafindo ta ishe shi rayuwar duniya. Ya zo ne kawai don ya ji lafiyar ɗansa ko ‘yarsa a gurin daɗi. Ba ya zo ne don Rahina ba. Bata jima da dawowa daga ɗakin Yafindo ba ta ga wayarta na haske, alamun shigowar saƙo. Ta ɗauka ta duba, sai ta ga alert ne na shigar kuɗi, €3,000. Daga Habib Mustapha na huce. Ya cika alƙawari na farko da daɗi ya sa shi ya ɗauka na ci gaba da ciyar da ita har sai ta haihu. Bata sanya aka yi ba kawai ta ji ƙwalla ta cika mata ido.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku
Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.